Wannan ya yi tambaya cewa mai gidansa ya buɗe masa shago, suna raba riba, daga baya sai aka samu asara aka rufe shagon, jarin ya kare, wa zai ɗauki alhakin wannan? Shi mai shagon mana, ai kai kan mai jira ne. Wannan shine mudaraba. Idan wani ɗayan biyu ne, ko dai ya zama ijara ce abin nan, ko kuma mudaraba. In ɗaukan ka aiki aka yi kawai ana biyan ka albashi ne, ba kai aka baka jarin ka juya ba, wannan ijara ce, ba ruwanka. In aka gama kai dai a biya ka albashinka. An fahimta? Don haka don an yi asara wannan bai shafe ka ba. Mudaraba kuma shi yasa ko da asara ake wannan dole a biya ka albashinka. In mutum ya ga ba za ka iya ba zai iya ba ne, ku daidaita da shi ko a rage albashin ko a kore ka aiki. Shi dole ne. In kun yi da mutum za ka rinka biyansa 50,000, to ko ba a ci riba ba dole ka biya shi. Kun fahimta? Shine kamar tsarin kamfanoni. In kun ga ba za ka iya ba, sai ka ce mishi to ana ta faɗuwa, don haka ni kuma ba zan yi ta biyan ka ba, zan kore ka. Kai kuma ka ce a rage albashin, shi ke ne ku zauna lafiya. Amma ita mudaraba, ita aka faɗi kai ma ka faɗi. Mudaraba ita ce ka sa shi akan hidimar kasuwar. Wannan shi kawai ya zo ya jira shago ne, ka ga masa kuɗaɗen abubuwa ya rinka sayarwa, ba ruwansa da ya aka sayo ya aka, kawai ka gaya masa ka bashi, kuma in ya je ya je maka aike ne. Amma mudaraba ita ce kai za ka bashi jari ne, shi yake da dabararsa da hikimominsa da ya san yadda za a riƙa juya kuɗi. Kawai kai ka bashi ne, sai dai kana da 'yan ƙa'idojinka ka ce kar a sai da abu kaza da kuɗi na, kar a yi kaza, sai ka faɗa abubuwan da kake so sai ka bar shi. Akwai mudaraba mutlaka, akwai muqayyada. Mutlaka ita ce wanda zaka saka wa mutum ga miliyan 1, kai kake da, kai ka san yadda za a yi a juya ta, je ka kawai ni dai a rinka kamun dividend. Kowane wata uku mu zo a raba riba, kowane wata ka kamun riba, shikenan ko me ka je ka sayar ba ruwansa. Ko kuma muƙayyada ita ce gashi amma ka je ka sai da harkar haja kawai, ko ka je harkar hatsi, harkar hatsin ma a ƙauye, to ba za ka saba ba sai iya inda ya saka. To duk inda aka samu riba to kai ma naka ya ƙaru. Shi wannan ana raba shi da percentage ne. Sai a ce idan aka samu za a rinka rabawa, ni 30 kai 30 40 kuma na kasuwa a ƙara a cikin riba, ni kaza kai kaza kaza, duk yadda kuka daidaita. An fahimta? To idan aka samu riba da yawa kaga naka ya ƙaru, in aka yi ƙasa naka ya ragu. Ran da ba a samu komai baka da kokobo, ba za ka ce biya ka ba saboda kai kuma. To shi kuma irin nan ran da jari ya kare, to shi mai kuɗi shi ma nasa ya kare, ba za a ce kai kuma ka biya ba, saboda mudaraba ce. Kai kan ai neman a samu ka je yi, tunda da aka faɗi kai ma ka faɗi. To idan aka yi, idan kuɗin kuma ya rushe, to kai ne ka rushe, kai mai jari. Ba za ka ce shi ma ya kawo wani abu mu rage asara, ka rage mun asara, babu wannan. Sai dai maka ihsani idan yana so don gobe ku ci gaba. Amma mai ɗaukan asara shine sahibul mal, ba almudarib ba. Wannan ta ce mijinta ya sake ta saki uku, amma mijin ya ce saki ɗaya ne kuma ya dage akan haka. Ta ce ta san ya sake ta na farko baki da baki, ya sake ta na biyu ta text message amma ta goge, ya sake ta na uku kuma an rubuta a takarda. To shi kuma yanzu da aka zo ce shi ɗaya ya sake ta, wannan na takardar, sauran duk ba a yi da shi ba. To ya za a yi? Galibi abin da muke cewa irin wannan yana faruwa kotu ake zuwa a wajen alkali. Ku riƙe wannan ka'idar. Abin da yake da alaƙa da matsalar saki da abin da yake da alaƙa da matsalar gado, wurin alkali ake zuwa. Kina rikicewa ki gaya wa gidanku an faɗa, kawai sai a je wajen alkali. Abin da ya sa shine yanzu kin tambaye ni, ni na ji naki, ai ban ji nasa ba. Kuna fahimta? To mai fatawa baya warware matsalar da ta shafi irin wannan, saboda al'aslu fil abda'i at-tahrim. To baka zuwa kai sauri ka ba da fatawa kuma ya zama a zo a samu kuskure, saboda wanda ya gaya maka fatawar zai yi ƙoƙarin yayi bisa ga abin da ya gane ne shi in ya ji tsoron Allah. In bai ji tsoron Allah ba zai yi yadda zaka bashi amsa da ta yi favoring ɗinsa. To baka ji na ɗayan ba, kana faɗa shi kuma sai je gina a kai. Don haka ba a gaggawar ba da amsa akan maganar saki, ba a gaggawar ba da amsa akan maganar rabon gado. Mutum yana zuwa zai ce maka idan yanzu babana ya mutu sai na yi kaza, ba zai faɗi wani abun da ya ta yiwu shi ba zai ci gadon ba, sai ya faɗi abu zai ce a kai kake da 1/5, To wannan gaggawa ce, ba a haka. Sai ka ce a je a samu alkali, saboda ni yanzu mai fatawa ba sai na nemo ɗayan ba, amma shi alkali sai ya kira su duka biyu ya ji ya naka ya nata. Don haka ni abin da nake ce miki, bayar Allah, yadda kika rikice na aje wajen alkali zai warware. Kuma idan na ce aje wajen alkali, ba ina nufi ki je ki shigar da ƙara ba. Ba a ce aje a tona asiri, a'a, ya zan yi ƙaransa, a'a, ku je wajen alkali sai aje can, ba aje tambaya. To shi alkali in ya zo zai ce aje a kira ku, ba wai sai an shiga kotu an je an zauna ba, a'a. Sai ki je, kuma ba harka ce na wani dole wanda zaki kashe kuɗi ba, saboda shi alkali idan ya ce na kashe miki aure, to auren ya mutu. Sannan zai iya ce wa mijin daga yau na mai da shi uku, shi ko da ba ukun ba ne ya zama uku, saboda Allah ya bashi shine wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka kaga babanta kuma bai kai wannan kujerar ba. Don haka ba za ki tsaya ke da babanki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa in ishtajaru fas-sultanu waliyyu man la waliyya lahu. Shugaba shine waliyin wanda duk bai da waliyi. Don haka ke kuma yanzu a nan kun rikice babu wani, don haka sai ku koma wajen alkali, sai zai warware insha Allah. Amma za a yi magana akan asali ne, maganar miji shine ake karɓa akan babin saki. To amma in ya rikice irin haka, yanzu in ya ce ni ban sake ta ba, ta ce ya sake ni, nasa ne za a ɗauka, tun da shine allazi biyadihi uqdatun nikah. To amma ke yanzu ban baki ansa ba,